A wani littafi da na karanta, mutuwar wani bawan Allah, sa'ad da yana kwance a gadon mutuwarsa, ga tambayoyin da ke zuciyarsa: Me na yi gaba ɗaya a rayuwata? Da gaske na rayu? Da gaske na amfani rayuwata? Da gaske na kyautata wa kaina? Me zan yi? Na shirya tafiya saboda na san me zai amfani rayuwata, kuma koyaushe shine farko. Zan tafi da alfahari don bana neman yardar wasu. Na tabbatar zan mutu. Kar ka mutu da kiɗa, kar ka yaudare kanka, ka yarda da zuciyarka, ka yarda da Allah fiye da komai, ka yi godiya fiye da kokawa, ka faɗa alkhairi ko ka yi shiru, ka yi iya kokarinka, ka bar abin da ya gagare ka, kuma ka yarda komai haka Allah ya so. Watakila ba yadda kake so a mazauninka na mutum ba, amma daidai da ci gabar halittarka a mazauninka na ruhu. Ka je ƙarshe da alfahari tunda ka yarda da Annabi. Kana rayuwa ne wa kanka, komai wa kanka. Ka canza tunaninka da aikinka, zai canza rayuwarka. Allah ya ci gaba da taimakonmu. Ni ne naku Sadiq Speaker. Kamar kullum, wa'inda ba su muna subscribe ba, dan Allah ku muna subscribe da like da sharing.